بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da daren 3 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 27 ga watan April shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na bakwai daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Hiqba, wato Hiqbatun min at-Tarikh ma baina wafatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu sanata 61 hijriya, ta'alif Sheikh Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin al-maqsad ath-thani liman naqra'u at-tarikh. Yana bayani dangane da littattafan tarihin da ya cancanta a karanta da kuma malaman tarihin da ya kamata su zama madogara. Sannan kuma ya fara magana dangane da littattafan da ba su kamata su zama madogara ba da kuma malaman da ba su kamata su zama madogara ba, daɗin daɗawa da kuma littattafan da za su iya zama madogara ga malami ƙwararre gogagge wanda zai iya cirowa ya iya tacewa, za kuma su zama haɗari irin waɗannan littattafan ga wanda bai da wannan siffar. To ga wanda bai da wannan siffar kuma sai malam ya kawo jeren giyar wasu littattafai da malamai waɗanda su so kamata su zame wa irin shi madogara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Bayan malam ya ɗan yi waɗannan bayanai a taƙaice, sai kuma ya ce duk sadda muka zo karatun tarihi, musamman tarihi mafi haɗari daga cikin tarihohi mafi haɗari da muhimmanci, tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai mu riƙe wani asali guda ɗaya, shine asali Qur'ani da sunna sun tabbatar da cewa sahabbai mutanen kirki ne. To duk wani abu da ya zo ya ce su ba mutanen kirki ba ne, sai mu tsaya mu dubi abin da kyau. Dube kuma ba irin na son zuciya ba, dube irin na ilimi. Sai malamin ya kawo cewa amma fa tare da haka muna tabbatar maka da cewa mun kudurce cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama mutane ne waɗanda suka fi kowa alheri daga cikin mutane bayan annabawan Allah, Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Abin da ya sa muka faɗa haka saboda Allah ne ya yabe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya musu yabo ya kuma nuna darajar su ta kai wannan matsayin wanda muka faɗi. Abu na biyu, tare da cewa mun kudurci cewa sahabbai mutanen kirki ne, sai dai ba mu yarda cewa sahabbai ma'asumai ba ne, ba sa kuskure, ba su yin abin da ba daidai ba, ba mu kudurci haka ba. Sai dai abin da muke ainihin wato kudurcewa shine a ɗaiɗewarsu kuskure yana iya faruwa, amma kuskure ba zai iya faruwa a duk abin da suka haɗu suka yarda da shi ba, domin ba masu ba, duk wasu al'umma na musulmi in har suka taru akan kaza daidai ne da su da malamansu, wannan abin ba zai taɓa yiwa kuma daga ƙarshe zama ba daidai ba. Matuƙar an samu malaman wannan al'umma da al'ummar musulmi gaba ɗaya sun haɗu akan daidan wannan abu, to babu shakka wannan abu ba zai yi wa zama kuskure ba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito, da Annabi yake cewa al'umma ta ba za ta haɗu akan ainihin wato kuskure ba, ko kuma ba za su haɗu akan ainihin ɓata ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A nan shine ainihin malamin ya cike mana da magana ƙarshe wadda muka kwana akai, akan cewa don haka su sahabbai in har suka haɗu akan abu to ma'asumai ne daga abin ya zama ba daidai ba. Sai dai kuma a matsayinsu na ɗaiɗaiwa to ana iya samun in wani ya kaɗaitu da wani ra'ayi, to wannan ra'ayi zai iya zama akwai kuskure a ciki ko makamantan ainihin haka. Sai ce domin aƙidan mu ita ce annabawa ne kaɗai Allah madaukakin sarki ya tsare su daga laifi ko kuskure, haka mala'iku Allah ya tsare su daga laifi ko kuskure.
Ba mu yadda cewa wani daga cikin Ahlul Baiti, Sayyidina Ali ne ko kuwa a'imma ne waɗanda Shi'a ke riyawa cewa wai ma'asumi ba ne. Babu wani ma'asumi, Aliyu ba ma'asumi ba ne, matsayin shi ɗaya da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen isma. Haka nan Fatima, haka 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, haka matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba ɗaya babu wadda take ma'asumiya ce gaba ɗaya, tun daga Khadija har zuwa ainihin ta ƙarshen su. To idan jama'a sun fahimci wannan, sai malam ya ce, wa nahnu fi kitabina hadha nas'a jahidina ila at-tafriq bayna al-haqa'iq war-raqa'iq. فحبنا لأصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم ولن يكون أبدا سببا لطمس الحقائق وإغفالها، ولا نرى عيبا بعد استشارتنا من نثق به من علمائنا ومشايخنا. أقول لا نرى عيبا في الخوض في هذا الموضوع لمجرد الخوض، بل العيب في أن يخوض الإنسان بجهل أو سوء نية أو هما معا. أما إذا كان الخوض بعلم وعدل وإنصاف وتقوى فالذي ظهر لي أنه لا مانع منه. Kun ji abin da malamin ya faɗi a cikin gaɓoɓi guda biyu. Ya ce, wa nahnu fi kitabina hadha, mu a cikin wannan littafi namu, hiqbatun min at-tarikh, nas'a, za mu yi iyakar ƙoƙari, jahidina ila at-tafriq bayna al-haqa'iq war-raqa'iq, za mu yi ƙwazo matuƙa wajen ƙoƙarin bambance haƙiƙanin al'amura waɗanda suka faru da kuma abubuwan da suke ba haƙiƙa ne ba ne waɗanda ba su faru ba. Ma'ana abubuwan gaskiya da suka faru da kuma abubuwan da yake ba na gaskiya ba ne, an ƙirƙiro su ne. Da aka ƙirƙiro su sai su zama a cikinsu akwai wani abu da zai sa ka ga cewa wannan abun ba daidai ba ne, amma kuma an ƙirƙiro shi ne kawai don ƙarshe a sa ka ka so wane ko ka ƙi wane ko makamantan haka. To za mu yi ƙoƙarin bambance tsakanin gaskiya da ainihin ƙarya a cikin wannan littafi namu. Domin kuwa fa hubbuna li ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama lam wa lan yakuna abadan sababan li tamsil haqa'iqi wa ighfaliha. Ƙaunar da muke wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bata taɓa sa mun danne wasu abubuwa na haƙiƙa da suka faru a baya ba, ba kuma a nan gaba za su sa mu har abada mu ɓoye wani abu wanda yake haƙiƙa ne da ya faru ainihin ba, ko kuma mu ainihin shashantar da mutane akan wannan. Wato ku duba, saboda tsabar ƙaunar da muke wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ta sa a ce Ma'iz sahabi ne yayi zina sai mu ce ƙarya ne, ai babu. Sahabi ne amma yayi zina, Ma'iz, kuma muna ƙaunar shi, kuma sahabin manzon Allah ne, amma ba muna ƙaunar shi ne don yayi zina ba, sai muna ƙaunar shi don shi sahabi ne. To ƙaunar da muke mishi ba za ta sa mu ɓoye wannan abun ba. Misali, yadda Bukhari ya ruwaito Ma'iz ɗin nan yayi zina an yi mishi haddi, haka Bukhari ya ruwaito ga wata mata sahabiya ce ta yi cikin shege, Annabi ya yi mata haddi bayan ta haihu. Duk waɗannan sahabbai ne ko? To ƙaunar da muke musu ba za ta sa mu danne waɗannan abubuwan mu ta ɓoyewa kada a bari su fito ba. Mu za mu fito mu bayyana wa mutane haƙiƙaninsu, kuma sai mu bayyana mutane ai dama muka ce ba ma'asumai ba ne. To tunda ba ma'asumai ba ne, faruwar haka daga gare su abu ne wanda yake zai iya yiwuwa, amma kuma faruwar haka ba ta sa abin ya halatta. Ɗaya kenan. To a nan ne za ka gane bambancin mu da 'yan Shi'a. Misali, yanzu a nassin cikin Sahihul Bukhari aka ruwaito cewa Sayyidina Ali ya sha giya. Ya sha giya ya maƙil, aka tashi ainihin aka naɗa shi ya limanci, sai ya ɗauko qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. To da yake ya bugu sai koma yana wa nahnu na'budu ma ta'buduna, yana tufka da warwara. Lokacin da haka ta faru, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku mu'minai, daga yau kar ku sake kusanta sallah a halin kuna cikin buguwa har sai kun watsake kun san halin da kuke ciki.
Wannan ayar sai ta haramta shan giya a lokacin da ya daidai da lokacin sallah ko kusa da lokacin sallah. To yan Shi'a ba sa so a faɗi wannan tarihin. To amma matsalar ita ce, sadda Aliyu ya sha giyan nan, ai ba haramun bace, da ita da kunun zaki duk ɗaya ce, don haka ba laifi yayi ba. Kenan ashe za mu kawo maka gaskiyar abin, amma sai mu faɗa maka me ma'anar shi. Ya fi sauƙi da mu danna abin kuma abin gashi ya tabbata. Ko kun fahimta jama'a? Shine wani ɗan Shi'a ya taɓa rubuto mini cewa uban waye ya ruwaito cewa Aliyu ya sha giya, sai na ce uban Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Tambaya ce cikin fushi kuma na bashi ansa cikin kwanciyar hankali. Uban waye shine uban Abdullahi Muhammad ibn Ismaila al-Bukhari shine ya ruwaito. Ina fatar an gane. Idan kun gane wannan, to ba shi cikin aqidar mu wai wane namu yayi abin da yake ba daidai ba saboda muna son shi sai mu ce a'a ƙarya ake mishi, a in abin ya tabbata gaskiya ne gaskiya ne. Yau shekara kamar 13 da ta wuce, 1996, a police station na Sabon Garin Zaria, a daidai wannan abin station post na kasuwar mata, aka kamo ɗan shi a rasa ci janareta. Sai suka tafi za su zanga-zanga suna kabbara ga OC ɗin za su firgita shi, sai ya fito ya ce duk wani iskanci na ku ba wanda ban iya ba, duk mun wannan shegantakar. Ya ce yanzu kuna nufin ku a cikin addinin da kuke bi, wato naku zai yi barna kuma ku zo ku ɗaure mai gindi, yanzu nan za ku mai da abin addini ne, wato addinin ku ya halatta mishi ya haka? Madadin su je su kashe magana cikin ruwan sanyi, wai sun zo za su yi kabbara a ƙofar police station wai sai an ba su shi. Ko kun fahimta jama'a? To mu babu haka a cikin aqidar mu. Duk inda gaskiya take za mu bar ita gaskiyar ta bayyana, in ya so in tana ɗaukar wata ma'ana wadda za ta fitar da al'amari a yadda yake sai mu bayyana. Kamar me? Ma'iz ya sha giya. Na'am, Ma'iz ya yi zina. Al-Ghamidiyya ta yi zina. Menene wajihin wannan? Saboda mutane ne su ba ma'asumai ba ne, don haka manzon Allah ya tsarkake su daga ainihin zunubin da suka yi. Shikenan wajihin abin. To wannan ya hukunta a soke su? A'a. Don haka bayan an kashe Ma'iz sai manzon Allah ya ji suna zagin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwabe su. Domin a yanzu in ka zagi Ma'iz da cewa kuma mazinaci ne da nufin zagi na batanci, to ka yi mishi me? Ka yi mishi kazafi, don an riga an yi mishi haddi. Wanda kwa diye laifi aka yi mishi haddi, to ko a lahira aka je babu sauran hukunci a wurin Allah. Sannan wannan haddin yana kankare mishi duk wani zunubi da ya faru kafin shi. A ƙarƙashin wannan kun ga mu bayyana gaskiyar Ma'iz sahabi ne ko ba sahabi ba? Sahabi ne, ya yi laifi, amma yaya wajihin abin yake? Saboda mutum ne, ta haka babu wata matsala. Mutum ne ya yi laifi da mutane ka iya yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, Aliyu ya sha giya, ya sha giya a sadda ya sha giyar ba haramun ba ce. Don haka ko da ya sha ya yi abin da ya faru a cikin sallah, duk da haka Allah bai haramta ta ba, sai ya hana shanta in za a yi sallah ko an kusa sallah. Har zuwa wannan lokacin ba a haramta ta ba, har da hakan ta faru. Sai aka ce dai amma kusa da sallah ko lokacin sallah kar a sha ta. Ba haka in za ka sha sai ka sha da daddare kafin alfijir ya fito ka watsake. Haka suka rinka yi tunda ta zama musu jiki. Wani shekara 40 ko 60 yana shanta. Don haka sai an bi sannu sannu wajen a hana ta rana ɗayan, ba haka ba wani sai ya ridda. Domin Malik, baban Anas ɗan Malik, dalilin shan giya ne kawai ya ce ba zai addinin musulunci ba. Ya ce zai iya sallah, zai iya duk abin da ake yi, amma matsalar ita ce ba zai iya rabuwa da shan giya ba. Kuma ya ji cewa wannan mutum da ya zo da addini yana kyamar giya, don a lokacin ma ba haramta ta ba. Kyaman nan tana fassara mai to wata ran za a kai ga hanawa. To shi ko yake cewa kada Allah ya nuna mishi randa za a ce ba kyau a sha giya a duniyar nan. Ba haka ya je shahada, shahidul khamri kenan. Ya je saka kanshi a cikin tekun fasha ya mutu, don kada ya rayu rayuwar da za a ce giya ba a shanta. Kaga wannan shine jahiliya na asali. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Don haka jama'a kun ji, san da muke wa sahabbai bai taba sa mun ɓoye wata haƙiƙa ba. Kuma shi yasa malam ya ce lam Sam bai taɓa sawa mun ɓoye ba, wallan kuma sam ba zai taɓa sawa ba ya zama sababi li tamsil haqa'iq, domin shafe wata haƙiƙa wadda ta faru, wa ighfaliha, ko kuma sakartar da ita, a shashantar da abin, a yi ƙoƙarin a yi wa mutane wayau saboda wai muna son su. A'a, sai an fito da abin a ce kaza ya tabbata, amma fa da sharaɗin ne in ya tabbata din. Malam yake cewa wala nara aiban, mu ba ma ganin cewa laifi ne, ba'da istisharatina man nafiqu bihi min ulama'ina, bayan da muka shawarci waɗanda muka amince da su daga cikin malamanmu, wa mashayikhina, da kuma waɗanda suke karantar da mu, to muna ganin ba mu da ainihin wato wani aibi dangane da mu kutsa cikin irin wannan tattaunawa, domin za mu kukkutsa ne da me? Da ilimi, da kuma me? Da bin ka'idoji, da me? Da taka tsantsan, da aƙidanta cewa waɗannan mutanen muna tattauna tarihin mutanen da suka fi kowa daraja ne bayan annabawa. Ba wai za mu kutsa ne da son zuciya da fushi da ƙiyayya, a'a. Don haka mala ya ce aqulu, ƙari dai cewa nake, la nara aiban fil khawd fi hadha al mawdu, muna ganin babu wani aibi, babu wata matsala dangane da mu kutsa a cikin wannan matsala, li mujarradil khawd, matuƙar dai kutsawa ce kadai, kutsawa dai mu kutsa mu bincika, to babu aibi. Balil aibu fi an yakhuda al insanu, aibi da na ƙasa zai faru ne ga mutum ya kutsa bi jahalin, da jahilci, bai san abin ba, kawai ya je fada ciki kawai saboda ya iya karatu, aw su'i niyyatin, ko kuma mummunan niyya, aw huma ma'an, ko kuma ya hada su duka biyu, ga jahilci ga muguwan niyya, kamar yadda galibin yan Shi'a suke kutsawa. A siffa ta farko kuma fa, ga jahilci ga kyakkyawan niyya, kamar irin yadda na rinka baku labarin waɗannan professors, irin su professor ko Dr. MOA Abdul daga Jami'ar Ibadan. Ya kutsa ciki yana da kyakkyawan niyya, amma yana da tantagaryar jahilci game da ilimin tacewa da tantance abin da yake daidai daga abin da yake ba daidai ba. Tunda ya iya Larabci, duk abin da ya karanta da Larabci kuma ya iya Turanci, sai zo sai fassara shi zuwa ga Turanci kawai. Ilimin tacewa da tantancewa fa, Professor Abdul bai da shi har ya rasu. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Shine HOD na Department na Arabic and Islamic Studies daga 1981 zuwa 1983 a University ta Ibadan. Ina fata an gane. Allah ya gafarta mishi. To wanda duk zai kutsa in dai da jahilci ne da mummunan niyya, to wannan ba a yadda ya kutsa ba. Haka inda jahilci da kyakkyawan niyya, ba a yadda ya kutsa ba. To balle kuma ya zama ko da yana da ilimi amma kuma da me? Da mummunan niyya, nan ma ba a yadda ba. Sai ya zama me? Yana da ilimi, yana da kuma kyakkyawan niyya. Ilimi akan me? Ilimi akan ilimin da ke tacewa da tantance abubuwan da yake karantawa. Sannan kyakkyawan niyya ita ce me? Ya ƙudurta abubuwan da Allah ya faɗi game da sahabbai a cikin Alkur'ani gaskiya ne, abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin faɗi a kansu gaskiya ne. Sannan kuma ya ƙudurta cewa wannan tarihi ne wanda in ya ɓaci, musulunci ya ɓaci, mu ma musulmi mun ɓaci. Wannan tarihi ne da in ya gyaru, to musulunci gyararre ne, kuma mu ma musulmi gyararru ne. To duk wanda yake da wannan siffar, jama'a, ya kutsa cikin tarihi kowane iri ne, zai fita lafiya. Shi yasa za mu zo za mu yi magana akan wasu ka'idoji. Daga ciki akwai waɗanda malaman farko suka sa musu alhisnul mani', wato garu ko katanga wadda take mai cikakken tsaro, mai tsaro, wanda in har zaka kutsa tarihin, to ka fara shiga cikin wannan garu ɗin tukuna, wanda zai zama zai baka cikakken tsari da tsaro daga abin da wasu suka fada na hadari a baya. Allah ya kiyaye. Na wani abu malam yake cewa amma idza kana al-khawd bi ilmin, ya ce amma in ya zama kutsawar za ta zama da ilimi ne, wa adlin, da kuma adalci, wa insafin, da kyakkyawan nazari, wa taqwa, da tsoron Allah da taka tsantsan, fallazi zahara li, abin da ya bayyana gare ni, annahu la mani'a minhu, to babu abin da zai hana a kutsa in dai akwai waɗannan sifofin. Ina fatan mun gane. Idan to tun da haka ne, La budda an na'taqida anna sahabata khairul bashari. Babu makawa dole mu kudurta cewa sahabbai su ne mafi alheri daga cikin ainihin wato mutane bayan annabawa kenan, kamar da muka gabatar a baya. Wa an na'taqida annahum ghairu ma'sumina, kuma lalle ne mu kudurta cewa su sahabbai fa ba ma'asumai ba ne. Wa anna ma waqa'a min ba'dihim khata'un, kuma abin da ya faru daga wasu sahabbai kuskure ne, la khati'atun, ba zunubi ba ne, wato ba ganganci ba ne, kuskure ne. Shine al-khata'u kuskure, al-khati'atu laifi. To ba abu ne suka yi da gangan ba, ko da ya tabbata wane yayi kaza ya tabbata, to sai a ɗauka abu ne ya afku ta hanyar kuskure. Sai ce wa shattan bainal amraini, akwai bambanci ko tsakanin waɗannan al'amura guda biyu, tsakanin kuskure da ganganci. Fa idza ja'at riwayatun, fa idza ja'at ka riwayatun, dan haka idan wata riwaya ta zo maka fiha ta'anun fi sahabi, wadda take sukar wani sahabi, fala tuqaddim ala raddiha, kar ka yunkura ka tunkuɗe ta, wala taqbalha, sannan kuma kar ka karɓe ta, hatta tanzura fiha, har sai ka bincike a cikin ta. Riwaya ce ta zo ta ɓata wani sahabi, kar ka karɓe ta, kar kuma ka ture ta, har sai ka bincike. Fa in wajadta sanada sahihan, in ka samu isnadin da ya kai zuwa gare ta ingantacce ne, fa hadha min al-ashiya'i allati hum ghayr ma'sumin fiha, to sai a ce wannan na daga cikin abubuwan da suka faru ga sahabbai waɗanda dama su ba ma'asumai ba ne game da wannan abun ya same su. Fahum yukhti'una, dan haka suna iya yin kuskure kasa'iril bashari, kamar yadda sauran mutane suke iya yin kuskure. Wa in wajadta sanada da'ifan, idan ku ka samu sanadi da salsalar da ke kaiwa zuwa ga wannan kissa da take ɓata mutuncin wannan sahabi, in ka same shi mai rauni ne, fabqa alal asli, to sai ka tsaya akan asali. Menene asali? Wahum wa huwa annahum khairul bashari ba'da anbiya'illahi. Asali shine su ne mutanen da suka fi kowa cikin mutane bayan annabawan Allah, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Allah ya daɗin tsiran shi da aminci ga annabawan shi. Jama'ar musulmi, kun fara jin wannan ka'ida ko? Amma madhullahi tabaraka wa ta'ala li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa huwa fi qawlihi jalla wa ala. Yabo da Allah mai albarka da ɗaukaka yawa sahabbai, wato wanda Allah Maɗaukakin sarki yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin wuraren ga wani wuri da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa Muhammadun Rasulullah, ya ce Muhammad Manzon Allah ne, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, waɗanda suka zo, waɗanda ke tare da shi suna da tsanani ga kafirai, ruhama'u bainahum, kuma suna da tausayi a ainihin wato tsakaninsu. Wannan siffa ce da Allah yake siffanta annabi da sahabbai. Shi an fara siffanta shi da cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da shi su ne sahabbai, ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsananin ƙiyayya da gaba da kafirai, rahama'u bainahum, suna da matuƙar soyayya da ƙauna a tsakaninsu. Yanzu wannan yabo ne ko ba yabo ba? To duk wani wanda ya zo ya ce Muhammadu ba manzon Allah ba ne, ko profesa wane ne, sai a ce ƙarya kake, dan Allah ya ce Muhammad Rasulullah. Duk wanda ya zo ya ce sahabbai masu tsananin ƙin junansu ne, sai ka ce ƙarya kuke, saboda Allah ya ce masu tsananin son junansu ne. Duk wanda ya ce sahabbai masu matuƙar nuna wa kafirai ƙauna ne, sai ka ce ƙarya ne, Allah ya ce ashidda'u 'alal kuffari. Ina fatan kun gane. Wannan shine al'aslu, shine asali. Allah ya ce kaza, to duk wanda ya faɗi sabanin haka sai a ce ƙarya yake yi. Ina fata an gane. Tarahum ruk'an sujjadan, zaka gansu suna yawan ruku'u da sujuda, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, suna ta neman falala da yarda Allah. To waɗannan na daga cikin siffofinsu wajen ibada, suna da me? Suna da yawan ruku'u da sujuda, sallah kenan. Sannan sun yadda da Allah yana da falala ko ba su yadda ba? Sun yadda, har gashi suna nema, suna kuma neman yarda Allah. In juwa ya faɗi wannan maganar?
Allah. To in wani ya ce sahabbai ba sa neman yarda Allah, ba sa kaza, ba sa kaza ba, sai ka ce ƙarya ne. Me yasa za ka ƙaryata ne? Sai a ce saboda Allah ya faɗa haka sun abin da ka faɗi. Wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiyar magana? Babu. Sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alamarsu tana bayyana a goshinansu, a fuskokinsu. Na daga cikin alamar ita ce ana ganin shaidar sujuda a goshinsu. Wani lokacin sai a ga wurin yayi duhu ko kuma a ga kanta a wurin. Wannan ita ce alama wadda take bayyana a zahiri. Alama wadda take bayyana a zukatan muminai kuma shine in aka gansu sai a gansu mutane ne waɗanda suke da nabara, suke da hasken fuska, sai gan suna da alheri a fuskarsu, suna da sakin fuska. Dalilin sujuda. Ina fata an gano. Domin ire-iren waɗannan abubuwan jama'a suna bayyana a haƙiƙa, suna bayyana a ma'ana. Kamar hadisi ne sahihi da al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Wani sahabi ya zo rasuwa, sai aka ga yana ta zufa yana yarfewa. Sai aka tambaye sai ya ce dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-mu'minu yamutu bi araqil jabin, mu'mini yana mutuwa ne da gumin goshi. To gumin goshi yana ɗaukar ma'ana biyu, a ga ya zo rasuwa zufa na ta zuba a jikin shi, wannan alama ce ta cewa shi mumini ne, alama ce ta cewa iyakan wahalar ƙarshe kenan. A'a, ya je yana faskare ne, yana noma, yana wahalhalu, zufa na ta zuba har ya mutu a irin wannan wahalar, alama ce ta imani. Kaga wannan alama ce ta mai ta ma'ana ita kuma. To haka wannan wurin ma alamar da ake gane sahabbai da ita ita ce tambarin sujuda da ke ainihin fito musu a goshi. Allah ya ce zalika, kaji irin wannan kwatancen da Allah ya wa Muhammad a cikin Alkur'ani da mutanen da ke tare da shi, masaluhum fit taurati, haka ya misalta su ma a cikin at-taura. Irin yadda ka ji wannan kwatancen da Allah ya ce Muhammad Rasulullah, in ka karanta at-taura Old Testament haka za ka gani. Sannan sai ya ce wa masaluhum fil injili, amma yadda misalin su ya zo a cikin Injila, ita ce littafin Annabi Isa, ka zar'in, an misalta su ne da cewa za su taso kamar shuka ce, akhraja shata'ahu, wadda ta fitar da ƙaurinta. Wato shuka idan aka shuka ta ta fito kamar dawa, sai ga ta dan fito da dan ƙauri kaɗan wanda ganye zai bayyana akai ko wanda in ka sa yatsa ma za ka iya murje ta haka da ita da ƙasa duk su nutse. To haka Allah ya siffanta suke tasowa a cikin Alƙur'ani. Fa'azarahu, sai Allah madaukakin sarki ya ƙarfafi wannan ƙauri na wannan ainihin shuka, fastaghlaba, sai ya kauri, fastawa, har ya daidaitu ya tsaya ala suqihi, akan wannan ƙauri nashi, yu'jibu zurra'a, yana ainihin burge manoma idan suka zo suka gani. To me ake nufi anan? Wato shuka ce za a shuka hatsi ƙwaya ɗaya, sai ga ya fito ya zama ɗan ƙarami haka abin tausayi, a murje shi ya mutu. To aka ƙyale shi yana rayuwa yana rayuwa har sai ka ga shuka lokacin da ta zama ta girma, ɗauki cewa masara ta haɗa ƙwaurinta har ta fitar da goyo, ya kake ganin al'ajabi da ban sha'awa a fuskar manomi? To haka siffar sahabbai ta zo a cikin ainihin Injila. Wato mutane ne za ta su taso suna tsoron kamar ma a sa baki a buce su, amma sai Allah madaukakin sarki sai karfafe su har sai sun kai labari. Wannan ita ce siffarsu da ta zo ainihin a cikin Injila. Allah madaukakin sarki ya ce ya yi wa ainihin wato sahabbai wannan ne, wato irin wannan tarbiyya, liyaghiza bihimul kuffar, domin kafirai su ainihin fusata su ji haushi. Wa'ada Allahu allazina amanu, Allah ya yi wa muminai alkawari, wa amilu salihati, da waɗanda suka yi aiki nagari, minhum, daga cikinsu, maghfiratan, Allah ya ce zai ba su ainihin gafara, wa ajran, kuma Allah zai ba su lada aziman mai girma. Me yasa Allah ya kawo minhum? Saboda farko ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai sahabbai ko? To a cikin tafiya akwai munafukai. Waccan siffar ba ta tabbata ga waɗanda suke munafukai ba ne. To da aka zo nan ƙarshe sai ya tantance don ka a ce to duk waɗanda ke tattare da shi ɗin nan za su samu gafara. A'a, ai su muminai su ne suka yi imani suka yi aiki na gari, to su ne minhum. Amma waɗancan munafukai fa Su Abdullahi dan Salulu ba su yi imani ba, ba su yi aiki na gari ba, don haka ba su daga cikin waɗanda gafara Allah za ta kai gare su. Wannan ita ce aya ta 29 a cikin Suratul Fatihi. Malam ya ce fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, madaha Allah Tabaraka wa ta'ala jumlata ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Allah mai albarka da ɗaukaka ya ainihin yabo ga jimillar sahabban manzon Allah baki ɗayansu. Duk wanda ya cancanta a ce mishi sahabi, to wannan aya ta yabe shi. Abin da yasa su munafukai ba a saka su cikin sahabbai, ku kiyaye wannan da kyau, munafukai ba a saka su cikin sahabbai. Don haka duk waɗannan da kuke jin ana cewa wane munafiki ne kamar Abdullah dan Ubay dan Salul, ba kuma za a koma a ce mishi sahabi Ubay, a sai dai munafiki. Wannan shi shine sunan shi kenan, imma sahabi imma munafiki. Don haka waɗannan su Abu Huraira, su Abubakar ne Siddiq, su Umar, su Usman, su Talha, waɗannan sahabbai ne. To su waɗannan Ibnu Salul fa su ba sahabbai ba ne, su munafukai ne. To waɗanda Allah ya ba su ne jimillar waɗanda suka tabbata cewa sahabbai ne, su ne waɗannan da suka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan al-aslu fihim al-madhu, to kenan asali game da sahabbai shine yabo. Duk inda aka ambaci sunayen sahabbai a Qur'ani jama'a, ba inda aka soke su. Duk inda aka ambace su a cikin sunna ba inda aka soke su sai me? Sai yabo. To asalin su shine yabo. Wa qad sabata anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, kuma ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi ainihin sahabbaina. Falau anna ahadahum anfaqa mithla uhudin zahaba, domin da falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kar ku zagi sahabbaina, domin kuwa da ɗaya daga cikin ku, ku musulmi, har kiyama ta tashi za ku ainihin wato ciyar da sadaka ta ainihin wato dutse wanda wato ta zinare wanda ya kai daidai da dutsen Uhudu. Ku duba jama'a, zinare wanda girman shi ya kai girman dutsen Uhud, da za ka ɗauka ka bayar sadaka, ma balaga mudda ahadihim, wannan zinaren da ka ɗauka ka bayar da ya girman dutsen Uhud bai kai ainihin wato daidai da darajar mudun nabiyyi guda, mudu guda shine ne tafi biyu da za ka ɗiba ka bayar, ka ba da tafi biyu. An fahimta? Wato sahabi ya ba da tafi biyu, kai kuma ka ba da me? Ka ba da sadakar da ta kai girman dutsen Uhud. Me za ka bayar? Zinare. Shi kuma ya ɗauki zinaren ne ko dabino ya bayar, to nashi ya fi naka, naka ba zai kai nashi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala nasifahu, naka ba zai kai nashi ba ko da rabi ma, wato ko da ciki haka guda. Ba a ce za ka ɗauki zinaran da ya kai girman dutsen Uhudu ka bayar sadaka, sahabi ya ci ko hannun shi da dabino haka hannu ɗaya ya bayar, to wancan zinaran naka bai kai wannan nashi dabinon cikin tafi guda ba. In aka ce dalili sai a ce saboda shi sahabi ne, kai kuma ba sahabi ba ne. Gashi malam ya ce wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, babu law kuntu muttakhidhan khalila, hadisi na 3673, da Sahihu Muslim, Kitabu Fada'il Sahaba, babu tahrimi sabbi sahaba radiyallahu anhu, hadisi na 2541. Jama'a kun ji wannan. Don haka jama'a ku fahimci wannan ka'idar, ita ce me? Ita ce asali. Menene asali? Shine yabo. Misali, duk ɗan da aka haife shi a Kaduna daga shekara 40 zuwa yau, asali da ya tashi ya ji a Kaduna shine akwai wani mutum mai suna Ahmadu Cancangi. Me asalin wannan mutum? Mai kuɗi ne, baka taɓa ji an ce talaka ba ne. Shine asali ga duk ɗan Kaduna. Eh, to in wani ya zo daga Akwa Ibom ya ce Cancangi talaka ne, sai kai ka tsaya akan asali.
Sai har ya kawo maka dalilin da zai rusa abin da ka sani na asali. Duk ɗan da aka haife shi a nan Zaria, abin da ya sani shine Haruna Ɗanja mai kuɗi ne. To sai aka samu wani ya zo daga birnin Kebbi, sai ya ce ai Haruna Ɗanja talaka ne. Sai a ce a'a, kai ɗan Zaria ka tsaya a me a asali, shine Haruna Ɗanja mai kuɗi ne, har sai wancan Bakabe ya tabbatar da talaucin Haruna Ɗanja. To wannan kuma abu ne da ba zai yiwu ba, domin ya tabbata an haife ka, ka ji, ka gani, ka taɓa, ka jingina. Misali, yaushe zai yi wani baƙo da ya zo, baƙon haure, ya zo ce zai tabbatar maka da abin da ya saba waƙi'in abin da ka sani? Ina fata an gane. To don haka jama'a, wannan misali ne mana, misalin Qur'ani ya wuce wannan, don Allah da kanshi ya yabe su, manzon Allah ya yabe su. Sai aka samu wani ya zo, sai shi ɗin nan ba a san shi ba, balle a san waye yabe shi, sai zo ce mutanen banza ne. Da aka je aka binciki shi wannan wurin malamai da suka san shi kuma, za ka ji sun ce shi ɗin ai asali mutumin banza ne. To mutumin banza zo yana ƙaryata Allah. Jama'a, in ba dan jama'a sun ɓata ba, sai a bar magana Allah sai a kama maganar ɓatacce maƙaryaci. Waɗanda suka zauna da shi sun yi rubdugu akan cewa wane ƙarya yake, wane koje ne wajen labarai, wane mutumin banza ne, wane an tuhumce shi, wane duk duniya ta haɗu akan maƙaryaci ne. Waɗanda suka zauna da shi suka faɗi haka. Sai ya zo ya tattara labarai wajen guda 500 game da sahabbai, ya ce duk mutanen banza ne. Nan kuma ga Allah da ya saukar da Alkur'ani tun daga saman bakwai, nan ga manzon Allah wanda ya kawo mana addini ya ce su mutanen kirki ne. Jama'a, in ba dan Shi'a da Yahudawa sun bata ba, sai a bar duk magana Allah sai a ce wancan gaskiya ya faɗa. Ko kun fahimta jama'a? Wannan kaɗan daga cikin ta'adin da Yahudawa da 'yan Shi'a suka yi a musulunci kenan. Allah ya kyauta. Malam ya ce fa hadha madhun, wannan yabo ne min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, li ashabihi, ga sahabban shi, radiyallahu anhum. Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ƙara musu yarda. Sai malam ya ce wa sayati tafsilu zalika, bayani dalla dalla zai zo fil kalami an adalati sahaba. Akwai inda malam zai ware mana bayani dalla dalla game da tabbatar da cewa sahabbai suna nan kamar yadda Allah ya tabbatar da su cewa su adilai ne, fi babin mustaqillin, a cikin babi sukutun da guda mai cin gashin kanshi, min hadhal kitabi, a cikin wannan littafi. Jama'a, kun ji wannan da kyau ko? Qala Abu Muhammad al-Qahtani fi nuniyatihi, babban malami Abu Muhammad Abdullahi al-Qahtani ya faɗi a cikin nuniyar shi ya ce: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'a ar-ruwatu wa khatta kullu banani, irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi, siyama dhawi al-ahlam wal asnani, kabn al-Musayyib wal Ala'i wa Malik wal Layth waz Zuhri aw Sufyani. Kun ji abin da mai Nuniyatul Qahtani ya faɗi. Wannan littafi Nuniyatul Qahtani kun gan shi, na zo da shi. Gashi, alqasidatu nuniya lil Qahtani li Abi Muhammad Abdullah ibn Muhammad al-Andalusi al-Qahtani. Gashi wannan littafi waƙe ne wanda yadda kaga yadda risala take, ka ce risala ma ya waƙe, domin risala ba ma abubuwa uku take ɗauke da shi: aqida, fiqhu, sannan ladubban rayuwa. To haka wannan littafi yake: aqida, fiqhu, ladubban rayuwa. Waƙe ne yake yi game da duk abin da ya shafi aƙida da ibadoji, sallah, azumi, zakka, hajji, duk sallama da yadda ake zaman aure, duk sai da ya kawo a cikin ainihin wannan littafi nashi. Ina fatan mun gane. Daga ciki ne malamin ya yanko waɗannan baitutuka. Bari ku ji abin da yake cewa. Yake cewa: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'ar ruwatu wa khatta kullu banani. Yace kakka karɓi duk wani tarihi wanda masu riwaya suka tattara, ko kuma duk wani abu da yatsu suka tattara suka rubuta, ba kowanne za ka karɓa ba. Irwal hadis al-muntaqa an ahlihi, ya ce ka rinka ruwaito hadisi tatacce.
An ahlihi, daga waɗanda suka san shi hadisin, siyama zalul ahlami, musamman ma waɗanda suke mutane ne masu girman mutunci, wal asnani, waɗanda suke dattawa, kabn al-musayyibi, kama ibn al-musayyib, wa kenan? Sa'id ibn al-musayyib, wal ala'i, da al-ala, wa malik, da Imamu Malik, wal Layth, da Imamu Layth, wa Zuhri, da Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, aw Sufyan, ko kuma Sufyan ibn Uyayna. Yace waɗannan su ne irin mutanen da ya kamata ka rinka ruwaito hadisi daga gare su. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Gashi ne ya ce ka duba Nuniyatul Qahtani daga baiti na 179 zuwa baiti na 181, ko kuma a cikin nuskar da ke hannuna daga baiti na 180 zuwa 182. Ina fatan ku tsaya ku fahimci waɗannan jumloli ko waɗannan baitutuka, ku ji abin da yake cewa: la taqbalanna min at-tawarikh kullama jama'ar ruwatu wa khatta kullu banani. Karka karɓi duk wani tarihi da masu ainihin riwaya suka tara, da duk wani abu wanda yatsu suka zauna suka rubuta. Sai ce irwil hadisan muntaka, ka rinka ruwaito hadisi tatacce, an ahlihi, daga su ainihin ahlul hadisi, daga marwaita hadisi, siya mazawul ahlami, musamman mutanen da suke waɗanda suke da ainihin dattaku, waɗanda suke da mutunci, wal asnani, da waɗanda kuma suke da dattaku wajen shekaru, kabn al-musayyib, kamar Sa'id ibn al-Musayyib, wal ala'i, da al-ala, wa Malikin, da Malik, wal Lays, da Lays, wal Zuhri, da Zuhri, aw Sufyan, ko kuma Sufyan ibn Uyayna. Jama'a, mun gane? To na daga cikin haƙƙin duk wanda ke halartar darasin nan na hiqba, muna so kowa zai ƙoƙari aƙalla in ba za ka iya haddar wannan ba, domin tana daga cikin syllabus ɗinmu a Darul Hadis. Don haka muna da ita a cassette, muna da ita a CD, wanda mun raba wa ɗaliban makarantar fiye da shekara 2. Don me? Don kowa ya je ga littafin, kowa yana da shi, ga kuma ainihin cassette ana karanta maka kana ji. Mun yi haka ne don ya zama me ka ci ƙarfin iya karatun. In ya soran da aka zo karantawa, sai kai ƙoƙarin gyara hadda da kuma gane fassarorin ma'anar. Ina fatan mun gane. Don haka zan karanta yanzu, ina son duk wanda ke saurare na sai ya bi ainihin karatun. Malam ya ce la taqbalanna min at-tawarikh kullama
لا تقبلن من التواريخ كلما
jama'a ruwatu wa khatta kullu banani.
جمع الرواة وخط كل بنان.
Irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi.
اروي الحديث المنتقى عن أهله.
Siyama dhawi al-ahlam wal asnani.
سيما ذوي الأحلام والأسنان.
كابن المسيب والعلاء ومالك.
كابن المسيب والعلاء ومالك.
والليث والزهري أو سفيان.
والليث والزهري أو سفيان.
لا تقبلن من التواريخ كلما.
لا تقبلن من التواريخ كلما.
جمع الرواة وخط كل بنان.
جمع الرواة وخط كل بنان.
اروي الحديث المنتقى عن أهله.
اروي الحديث المنتقى عن أهله.
سيما ذوي الأحلام والأسنان.
سيما ذوي الأحلام والأسنان.
كابن المسيب والعلاء ومالك.
كابن المسيب والعلاء ومالك.
والليث والزهري أو سفيان.
والليث والزهري أو سفيان.
To Allah ya taimake mu. Ƙarshe bari ku ji abin da Qahtani yake cewa, wannan daga nuniyan ne zan karanto. Yace billahi qulu kullama aishattumu rahimal ilahu sabaka ya Qahtani. Yace ina roƙon ku dan Allah, duk sanda kuka rera wannan waƙa ku ce Qahtani Allah ya ji kanka, to Allah ya ji kanka ya Qahtani. Da haka ya ƙare baitin, yace billahi qulu kullama anshattumu rahimal ilahu sabaka ya Qahtani. Allah ya ji kan muryar ka Qahtani, ai murya ta abiri ne da jiki. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a kun ji. Ai ma'anar wannan waɗannan baituka shine idza aratta tarihan sahihan, idan kana buƙatar tarihi ingantacce, fa huwa alladhi yarwihi haula, to shine wanda irin waɗannan mutane irin su Imam Malik suke ruwaitowa, wa amsaluhum, da makamantansu, min thiqat, daga cikin amintattu.
La kama yaqulu al-kathirun, ba wai kamar yadda da yawancin mutane suke faɗi ba, mimman yata'anuna fi sirati ashabir rasul, daga cikin waɗanda suke suka game da tarihin sahabban manzon Allah. Miyagun mutane abin da suke cewa, cewa suke me? Inna tarihana aswadu muzlimun, tarihin mu baki kirin ne, duhu ne da shi. Ko qatimun, wato mai matuƙar baki baki sitik, siffa ce wannan, is an adjective, wato baki baki sitik mai cike da duhu. To wannan magana suna faɗinta, wai suna ganin suna faɗinta ne ta koma ta zama aibi ga sahabbai ko? A'a, za ta dawo har zuwa gare su. Domin duk sanda ka zo tsakiyar kasuwa kana cewa jama'a babanka kaza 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 ne, kana faɗin mugayen halaye game da babanka, to wannan abin da kake faɗi condemning ne ga mahaifinka kaɗai ko har gare ka? To balle wannan dangantaka ta fi dangantaka ɗa da mahaifi, dangantaka ce ta addini. Ina fata an gane. Na alaikum. To Allah ya taimaka. To shine sai malai yake cewa la, magana da suke faɗi ba haka ba ne, tarihin ma ba batacce ba ne. Amma bari gaya muku gaskiyar lamari, su shi a tarihin su batacce ne, domin tarihin shi a salsala shine daga waɗannan munafukai ne su Abdullahi dan Ubay dan Salul. Domin in ka san tarihin musulunci da kyau zaka ga duk gwagwarmayar da manzon Allah ya rinka da waɗannan munafukai ita ce yanzu muke da 'yan shi'a. Yanzu duk abin da waɗannan munafukan suka tabbatar akan Aisha cewa mazinaciya ce, shine abin da har yau 'yan shi'a suke tabbatarwa. Ko akan intanet nake karanta, wani ɗan shi'a yana rantsuwa rantsuwa irin wadda ita ce rantsuwa ta ƙarshe da mutum zai akan cewa ya rantse da Allah Aisha kafira ce kuma fajira ce. To abin da zaka ce, suwaye da wannan aƙidar a zamanin manzon Allah? Su Abdullahi dan Ubay dan Salulu. Da aka taho tafiya ta tafiya a zamanin tabi'ai, suwaye da wannan aƙida? Su ne su ainihin Abdullahi ibn Saba, ba Yahudan da ya zo ya ce ya musulunta. Saboda haka su tarihin su mummuna ne, amma wallahi mu tarihin mu la, ba ɓatacce ba ne. Ku ji abin da malam yake cewa, bal tarihuna nasi'un, tarihin mu tatacce ne, jamilun, kyakkyawa, tayyibun, mai kanshi. Tatacce shine nasi', jamilun kyakkyawa, sannan tayyib mai kanshi. Yastamti'u al-insanu bi qira'atihi, mutum in yana karanta tarihin mu yana jin daɗi, domin ina tarihin mu yake? Gashi na Qur'ani, laqad nasarakumullahu bi Badr. Wannan shine tarihin mu. Akwai daɗi ko ba daɗi? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajarati. Wannan shine tarihin mu. Yanzu wannan da daɗi ko ba daɗi? Akwai daɗi, akwai daɗi. Ina fatan mun gane. To amma suna su tarihin babu shakka yana da duhu. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. To haka za ka yi ta karantawa har sura su kutun da guda, suratul munafiqun, kamar yadda ake da suratul mu'minuna, kamar yadda ake da suratul kafiruna. Dan haka mu dai namu tarihin gyararre ne, amma duk wanda ya ce nasu tarihin ɓatacce ne, to babu shakka salsalarsa Abdullahi ne. Wannan maganar na taɓa tsintatta daga bakin Zakzaky, yana bayani yake cewa wai tarihin musulunci tun daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to mugun abu ne, ba shi da daɗin ji. To kenan su wane ne aka bar wa musuluncin? Sahabbai da Ahlul Baiti. To yaya aka yi dukkan su suka haɗu suka ɓata? In ba haka ba da sai ya ce tarihin su wane na da kyau, tarihin su, sai ce gaba ɗayan tarihin musulunci ya gurɓace tun daga wannan lokacin. Kenan by extension musuluncin da ake har yanzu gurɓatacce ne. Don haka jama'a, mu tarihin mu gyararren abu ne mai daɗi. Karanta Alƙur'ani. An tambayi Aisha menene ɗabi'un manzo Allah, tace kana khuluquhul Qur'an. Alqur'ani daɗi ne da shi in kana karantawa. Duk kissoshin Alqur'ani daɗi ne da su, sunna daɗi ne da ita. Malam yake cewa wa man arada tawassu'a, wanda yake son ya yalwata wajen karanta tarihin mu, falyarji ila kutubit tarikh, to ya koma ainihin littattafan tarihi.
Ka tarihil umami wal muluk, ka tarihil umami wal muluk, kamar tarihin al'ummomi da sarakuna, al-mashhur bi tarihi tabari, wanda aka fi sani da tarihin Tabari, aw al-bidayati wan nihaya, ko kuma al-bidaya wan nihaya ibn Kathir, aw tarikh al-islam lil-zahabi, ko kuma tarikh al-islam lil-zahabi, aw ghayriha min kutub at-tarikh al-mu'tamada, ko kuma wasu littattafai na tarihi waɗanda suke abubuwan dogaro ne. Abinda malam yake son ya ce, ka ji dai a taƙaice, amma wanda yake son ya ga tarihin musulunci, zalla tarihin musulunci, ga littattafan da zai koma. Idan ba ku manta ba, a can baya malam ya ɗan yi magana irin waɗannan littattafan da tafsili a can, a inda ya ce wanda ya ƙware wajen tacewa da tantancewa, yake da ilimi kenan ko, sai karanta littafin ainihin Tarihul Umam wal Muluk, domin wannan tarihi ne kamar yadda za ku zo ku jiya daga bakin mai littafin, ya ce na tattaro duk abin da ya zo gare ni ne, ban yi ƙoƙarin tacewa ba. Kai da ya magana ya magana ma sai ya ce ka sani da cewa ni fa manufata abin da na rubuta ba wai abin da zai zama madogara ba ne, na rubuta ne abin da ake yawo da shi a duniya, shine na bi na tattaro, amma sai na kawo domin masu ilimi su duba su ga iyakacin matsayin abin da ake hujjan da shi kenan fa. Wato magana ce sai mutum ya gama gaya maka ita, wannan magana ta ɗaure maka kai dagawa, sai ce maka ai wane ne, sai ka ce zancen banza, saboda magana wane din zaka sa ta abin nan. To dan ana ta yawo da tarihin amma ba a faɗi waɗanda suka kawo ba, sai shi ya ce bari ya tara tarihin ya nuna wa duniya waɗanda suka kawo don a gane ƙimar waɗannan maganganun wajen lalacewa. Ina fatan mun gane. To sai malam ya ce wa yu'tabaru tarihul Imam at-Tabari ahamma kitabun fi tarikh al-islami. To amma ana ɗaukar shi tarihin Imam at-Tabari ɗin nan mafi muhimmanci daga cikin littafan tarihin musulunci. Wa kasiran ma yanqulu an-nasu anhu, kuma so da yawa mutane suna ɗibowa daga wannan tarihi. Fa Ahlus sunna wa ahlul biɗa yanquluna wa yahtajjuna bi tarikh at-Tabari. Da Ahlus sunna da yan bid'a suna ɗibowa kuma suna kafa hujja da maganganun da ke cikin tarihin Tabari. ولماذا يا ترى يقدمونه على غيره من التواريخ؟ Dan Allah ya kai mai karatu, menene kake ganin dalilin da yasa suke gabatar da wannan tarihi a bisa sauran littattafan tarihi? Ko ka san dalilin da yasa aka fi fifita shi akan sauran? Yan biɗa sun fi son shi, Ahlus sunna sun fi son shi. Me yasa? Malam ya ce awwala yuqaddamu tarihul Tabari ala ghairihi li umurin kathira. Ana gabatar da tarihin Tabari ne akan sauran littattafai saboda dalilai masu yawa. Minha, daga ciki, awwalan, na farko, qurbu ahad al-imam at-Tabari min tilka al-hawadith, kusancin al-imam at-Tabari da waɗannan matsalolin duk da suka faru, duk rikita rikitan nan da ake cewa ta faru, to Imam at-Tabari ya kusa da ita. Tsakanin shi da ita bai wuce shekara 100 zuwa 120 ba. Don haka ya yi kusanci da ita fiye da wanda zai zo ya baka labarin ta bayan shekara 600 ko 700, kamar Ibnu Kafirin ko Ibnu Jauzi ko makamantansu. Kaga kenan idan ka fahimci wannan da kyau, a ce daga faruwar abu wani ya zo ya ɗauki rahotanni ko ya rubuta ko ya yi kaza, ya fi a ce sai bayan kwanaki 3 ko 5 ko wata guda sannan wani ya zo. In an zo, labarin wa za a fi gabatarwa? Wanda yake da kusanci da faruwar abu. To abin da wannan magana take cewa a taƙaice, Imamu Ibn Jarir na Tabari shine mutumin da ya sajjala tarihin da farko kafin kowa. Kafin shi ba a samu wanda ya tsaya ya aikin tara tarihin kamar yadda ya ba, wanda kuma yana kusa da faruwar abin. Don haka za ka ga tsakanin shi da matsalolin, za ga mutum ɗaya, mutum biyu sun yi yawa, mutum uku, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Ko kun fahimta? Ka ji dalili na farko da yasa ake gabatar da shi. Saniyan, na biyu, annal Imam at-Tabari yarwi bil asanid. Imam at-Tabari yana ruwaitowa da isnadodi. Duk maganar da ya faɗa sai ya ce wane ne ya faɗa min, daga wane, daga wane, ya ce an yi kaza. Duka ku ji wannan, babu magana ƙwaya ɗaya da Ibnu Jaririn ya ruwaito ta ba da isnadi ba.
Ko kun fahimci wannan? Littafin gaba ɗayan shi yana da isnadi akan komai kankantar matsala. Saboda me? Saboda waccan maganar da na faɗa muku ya faɗa, wadda za mu zo mu ji ta, ita ce ya ce maganganu ne ke yawo a duniyar ilimi, waɗannan maganganun ba a san inda suka taso ba. Shi ne ya bi su, ya bi duk inda aka ruwaito su da waɗanda suka ruwaito, sai ya rubuta. In kun fahimci wannan da kyau, ba zai bar wata magana kenan ƙwaya ɗaya kuma shi bai kawo mata isnadi ba, tunda shi ya zargi rashin isnadinta ya sa mutane suka ruɗe. To sai ya ce bari shi ya kawo maka, ya nuna maka isnadinta. Don haka ku gane muhimmancin littafin shi, babu wata magana ƙwaya ɗaya da ya ruwaito sai da ya kawo mata salsala. Salisan, na uku, jalalatul Imam Tabari rahimahullahu, matsayin Imam Tabari, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi, wato darajar shi da girman shi, wa manzilatuhul ilmiya, da kuma ainihin darajar shi ta ilimi. Ya fi ƙarfin profesan zamani. Ku karanta a ƙasa, gashi malam ya ce at-Tabari. Wane ne Tabari? Huwa Muhammad ibn Jarir ibn Yazid. Ni kuma in ƙara da faɗin sunan baban kakan shi, Ibn Kasir. Ka kiyaye, Muhammad ibn Jarir ibn Yazid ibn Kasir shine Muhammad ɗan Jariru ɗan Yazidu ɗan Kasir. Sunan shi Muhammad, sunan baban shi Jarir, sunan kakan shi Yazid, sannan sunan baban kakan shi Kasir. Ina so ka riƙe wannan gabar da kyau, saboda darasin da mai yiwuwa zan zo zan yi wasu bayanai a gobe za su taimake ka insha Allah wajen ƙara fahimta da gano cikakken dalilin da yasa na gano maka suna na huɗu daga cikin salsalar shi. Allah ya kai mu lafiya. Abu Ja'far, baban Ja'far at-Tabari, mutumin ƙasar Tabaristan, mufassirun, malamin tafsiri ne, wa muhaddithun, kuma malamin hadisi ne, wa mu'arrikhun, kuma malamin tarihi, wa faqihun, kuma malamin fiqhu, wa usuli, kuma malami ne na ilimin usulul fiqhi, imamun, shugaba ne a cikin ilimi, mujtahidun, wanda yake tsayayye da kanshi, ba jikin wani yake kwanciya ba. Wulida bi Amal, an haife shi a garin Amal ta Tabaristan, sanata 224, hijira na da 224 hijiriya. Wa tuwfiya sanata 310 hijiriya, an ya rasu kuma hijira na da 300 da ainihin goma. Min tasanifihi, daga cikin littattafan da ya rubuta akwai Tarihul Umami wal Muluk, tarihin al'ummomi da ainihin masu sarauta. Wannan littafin babu kamar shi a wajen tarihi, shine wanda muke magana akai, kuma za mu zo mai darasi na musamman akan shin Allah su. Sannan wa Jami'ul Bayan fi Ta'wili Ayil Qur'an, da kuma tattara bayani gamsashe game da fassara ayoyin Alqur'ani. Duk wata aya ta Alqur'ani sai da ya lalubo wata aya ko hadisi ko wata magana daga cikin maganganun malaman farko, sahabbai ko tabi'ai, ko kuma magana annabi, ya fassara da ita. Qala al-imam az-Zahabi, Imam az-Zahabi ya ce kana thiqatan hafizan, amintacce ne kuma babban mahaddaci, ra'san fi tafsiri, shugaba ne a cikin tafsiri, imaman fil fiqhi, limami ne mai zaman kanshi a cikin fiqhu, wal ijma', da kuma ijma'i, wal ikhtilaf, ya kware da sanin inda ra'ayoyin malamai ya haɗu da inda ra'ayoyin malamai ya saba. Allamatun fi tarikh, hamshakin malami ne a cikin tarihi, wa ayyamun nas, da kuma zamunnan mutane. Arifan bil qira'at, gangaren ne masanin karatun Alqur'ani, wa ghairu zalik, da waɗansu ilmomi ma daban. Ka duba Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 14, shafi na 270. Jama'a kun ji. Wannan daraja a cikin ilimi ita ce dalili na uku daga cikin dalilan da suka sa ake gabatar da littafin Imam Tabari a cikin tarihi a bisa na kowa. To kuma ina son kusan wannan darajar tashi ita ta sa ake gabatar da tafsirin shi a duniya fiye da na kowa. Tafsirin shi ya fi na kowa. Rabi'an, na huɗu, anna aksara kutubit tarikh, mafi yawancin littattafan tarihi, inna ma tanqulu anhu, daga gare shi suke cirowa. To tunda daga gare shi suke cirowa, ban me zaka tafi reshe ka bar asali?
Don haka ga mutane sun fi dogara zuwa gare shi, tunda su Ibnu Kafir da su Imamu Zahabi da kansu suka faɗa ƙarara, suka ce duk madogara abubuwan da suke rubuta daga Ibnu Jaririn suke ɗaukowa, sai dai inna masu suna tacewa ne. Ina fata an gane. Wa idza kana al-amru kadhalika, ya ce to tunda al'amarin haka yake, fa nahnu idza aradna an naqra, to idan muka so mu ainihin karanta tarihi, falnadhhab mubasharatan ila al-imam at-Tabari, to kawai kai tsaye sai mu tafi zuwa ga al-imam at-Tabari, shi yafi dacewa mu karanta littafin tarihin shi. Walakin sai dai kuma kama zakartu, kamar yadda na ambata, haka za mu karanta, ba zuwa za a yi a karanta kawai duk abin da ake ciki a ɗibo ba. Fa Ahlus sunna ya'khuduna min tarikh at-Tabari, Ahlus sunna suna ɗibowa daga tarihin Tabari. Wa ahlul bid'i kazalika, yan bid'a ma haka, ya'khuduna ma yuwafiqu madhhabahum, suna ciro abin da ya dace da ra'ayoyinsu. Fa kaifa nuwaffiqu baina hadha wa hadha? To yanzu mu da muke magana tacewa da tantancewa, ya za mu daidaita tsakanin ɗaukowar da waɗancan Ahlus sunna da waɗancan yan bid'a gaba ɗaya suke daga wannan wurin? Bana ya ce tarihu Tabari kama zakarna min mizatihi annahu la yuhaddithu illa bil asanid. Shi dai littafin tarihu Tabari, kamar yadda muka ambata, yana daga cikin fifikon da ya samu akan sauran littattafai shine shi baya ɗaukowa, baya babu labaran shi sai da me? Sai da isnadodi, sai ya faɗi waɗanda suka gaya mai. Wato shi baya kwai sai da zakara, ba kaza agirba ce. Duk maganar da ya faɗa zai faɗi waye ya gaya mai, waye ya gaya mai, waye ya gaya mai. Mun faɗi wannan a baya ko? Wa Ahlus sunna ya'khuduna sahiha, to su Ahlus sunna in suka shiga littafin nashi suna ɗibo ingantattu ne min asanid tabari, daga cikin isnadodin Tabari, to suna ɗibo ingantattu ne. Bainama ahlul biɗa, yayin da su kuma yan biɗa, ya'khuduna sahiha, sukan ɗibo ingantacce, wal ghaffa, da abin da yake lalatacce, wasamin, da abin da yake mai dama dama. Almuhim, abin da yake da muhimmanci a wurin su, an yi wafiqa hawa'ahu, abin da za su ɗauko ya dace da son zuciyarsu. Ya zama sahihi ne? Oho, ba dan ingancin shi suka ɗauko ba. Ya zama da'ifi ne? Ina ruwansu, ba ruwansu da raunin shi. Abin duk da suka gani haka suke yi. Wallahi jama'a, ku dage ku yi karatu. Wallahi sai kun yi karatu za a kara addini. Duk wannan hayaniyar da ake so ake a hana matasan Ahlus sunna karatu, su zama 'yan oda. Kafcecen malami ne na Shi'a, muka haɗu a Madina jama'a, gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a cikin bookshop. Bayan mun yi wasu tattaunawa haka can, sai ɗauko wannan tarihin Tabari ɗin, sai nuna mini wata magana. Yana nuna mini sai na kyalkyale da dariya. Ga kibbe rawani akan shi fa da alkyabba ya sa, yana ta barazana. Sai na ce mishi menene? Sai ce in karanta wannan magana. Sai na karanta, sai mai dariya. Sai ce ya nake dariya? Sai na ce mishi me yake nufi? Sai ce ba ni ganin abin da magana ta ce. Sai na ce na gani. Sai na ce amma shi kuma ba ganin isnadin. Sai ce in dubi magana mana. Sai ce dubi isnadin. Sai ce me a cikin isnadin? Sai na ce ga Lut ibn Yahya Abu Mikhnaf. Sai ce summa ma fa? Sai na ce mishi ina zuwa. Sai na sa hannu sai na ɗauko Lisanul Mizan a nan cikin library, a bookshop ne afuwan. Sai na ɗauko, sai na nuna mishi, sai na ce kaga abin da malamai suka ce a kan shi. Sai ce ku abin da yake wahalar da ku kenan. Sai na ce kawai ba ka gaya mini magana haka sidda? Sai na ce mishi yanzu idan na ce maka Khomeini kafiri ne, sai ce hasha. Ni ce na ce a tsaya mana, magana muke. Na ce maka Khomeini kafiri ne, sai in jawo maka wani littafi kawai na nuna maka baka yadda? Ya ce a'a, sai ya gane mai, sai ya gane ingancin magana. Na ce shine yanzu abin da nake nuna maka. A Madina muka yi haka. To ma'ana shine ko menene su kawai almuhimmu shine dace da son zuciyarsu. Wannan magana ta dace da son zuciya. Zaka ji wannan Yahaya Lut ibn Yahya Abu Mikhnaf sai da ruwaito riwayoyi guda 587 a cikin ainihin littafin Ibn Jarir al-Tabari. Shine hikimar da ta sa Ibn Jarir din ya tara littafin. Ai mafi yawancin riwayoyin tarihin ƙarya tun daga zaman Saqifa da aka yi har zuwa kisan Sayyidina Husaini, riwayoyi 587 Lut Ibn Yahya Abu Mikhnaf hanshakin makaryaci ne, zaka zo ka ji yanzu ba da dadewa ba shi ya ruwaito su. In ba ku yi karatu ba, waɗannan ruwayoyin su ake gaya muku, su ake gaya muku. Don haka dole ku tashi ku yi karatu. Wannan hayaniya da ake so a maida musulunci ya zama addinin siyasa, addinin 'yan iska, addinin 'yan zanga-zanga da ɗaga tuta, wallahi ba shine addini ba. Addini ne na a zauna a karanta, ka yi magana, ka kawo dalili, baka da dalili a ce maka ka yi shiru. Amma aka buɗe musulunci ya koma addinin dandalin siyasa, kowane Jack and Harry, kowane mashirmanci ɗan ma habba wa dabba zai miƙe ya yi magana, saboda kawai ya sa rawani, ya sa alkyabba, sai a ce a dubi girman shi. A'a, a yi maganar a zaune, don ba abin da ya kai a hayaniya, ba abin da ya kai a jijiyar wuya. Magana ce ka faɗa, ka faɗa, eh, tabbatar mana da ingancinta. Ba ta da inganci, eh, mu muna da ilimin da za mu gane ya inganta ko bai inganta ba. Alhamdulillah, Allah ne ya bamu, gashi mun gano wannan bata inganta ba. Ga littafin, kai ma kana da shi, shekara nawa da rubuta, shekara 1000 ko shekara 700, je ka kai nazari. Amma abin da ake so a yi wa matasan ahli sunna a Najeriya shine cikin da babu uba, shine a buga mata ciki a batta ta rasa wa za ta danganta wa ɗan. Shine ga dai ɗalibai har ɗalibai, ga ɗalibai har ɗalibai, duk garin da ka je na ahli sunna za ka samu ɗaliban ilimi. Amma sai ka je ka samu an kawo musu wata hayaniya akan ta suke ta yawo. Ilmomin da ake kira ulumul ala ba su san su ba ko kaɗan. Duk suna hayaniya ne akan wani abu wanda shi abin da suna da ilimin ala da kansu ba zai zama musu matsala ba, za su gane cewa wannan ba matsala ba ce. Duk garin da muka je sai ga ɗalibai ne ga sunan sun taru, amma sai ka ga littafin da yake matsayin shi a ilimin hadisi, ilimin tacewa da tantancewa, shine matsayin slate. Ka san slate da ake bamu muna primary 1, a baka kwankwame man bakin allo, an rubuta 1 2 3 zuwa 100, an rubuta ABCD ko? To littafin da yake matsayin shi kenan a mustalahil hadisi sai ga basu ma san shi ba, shine Baiquniya. Fawqa 30 bi arba'in atat. Baiti 33 ne mawaƙi a cikin mustalahil hadis, wanda wannan in ka iya shi to kamar mutum ya je makarantar allo ne a ce mishi a'uzu, ya ce a'uzu, sai a ce to je ka sai gobe. Matsayin shi kenan a ilimin mustalahil hadis. Sai ka ga ba su san shi ba. To yanzu irin waɗannan da zaka je ka samu sun kai 5,000, sai ka je ka same su a Bauchi, sai ka same su a Maiduguri, sai ka same su a Gombe, sai ka same su a Taraba, ka same su a Adamawa. Ga su nan an tara su, an ɗora musu wata hayaniya aka. In ka zo kana magana ilimi sai ka ji sun yi jungun jungun, ba sa responding, ba a karantar da su ilimi. Me ake karantar da su? Kawai za a je a ɗauko wata magana ne, ai ga Usaimin ya ce kaza. Shi Usaimin waɗanne ilimi ya karanta ya kai ga faɗin wannan maganar? Ku ba kwa ƙoƙarin koyon wannan ilimin, ko kuma da haka ba ku addini. Usaimin ya ce kaza, Albani ya ce kaza, Bin Baz ya ce kaza. Ku matasa ne, ku tashi ku yi karatun sciences na addini yadda ku da kanku za ku gane inganci ko rashin ingancin wannan magana. Albani ne ya faɗe ta, Bin Baz ya faɗe ta, ko Ibn al-Usaimin? A'a, kawai wai sai ce ai tunda Albani ne ya faɗa ta zama ingantacciya, ai tunda Bin Baz ne ya faɗa ko Ibn al-Usaimin, sai a ce ka saba wa hanyar malaman farko. Malaman farko ba da girman mai magana suke gane nagartarta ba, amma da ƙarfin hujjar shi. Saboda haka matasa, duk wannan hayaniya, ƙarshen wannan darasi namu da zamu yau da gobe in Allah ya so, zan zo in haɗa muku lacca kamar ta kwana 3 ko 4 a jere cikin makon nan ko mako 2 masu zuwa akan tarihin ilimin hadisi da kuma muhimmancin shi dangane da tacewa da tantance maganganu. Insha Allah, ba don kuma ba, don me? Dan ya zama haske ga al'ummar mu. Wannan ilimin jama'a da shi ne ake tace lughal arabiyya. Lughal arabiyya da kake ji ana tace ta, ba kowace hayaniya ce suka kawo ake karɓe ba. Dubin lam, me suke cewa yan lugar? Cewa suke litta abidi, sai a ce wannan bid'a ce a cikin lughal arabiyya ma bid'a ce wannan. Ka ce lan tufidu ta'abid bid'a ce. Ina yan qira'a masu wasulul jami'i, sai a ce bid'a ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, bid'a kai. Wasulul jami'i bid'a ce. Da wannan ilimin za a iya tacewa? Da ilimin mustalahil hadith.
To wannan ilimin a ce bai da muhimmanci? Jama'a, ina son a wannan matsayin in tsaya ku gane muhimmancin aikin da muke ƙoƙarin samar muku da shi a nan Zaria, saɓanin wasu garuruka da ake cewa je ka gari ka baka ga an sauke tafsirin Alƙur'ani, an sauke littafi ka ba, an sauke, a'a, an sauke, amma viruses guda nawa ne a cikin wannan karatun, tsutsotsi nawa ne a cikin karatun, kuma ba a da antivirus ɗin wankewa duk garin. Abin da ake magana, ana magana ne a nan tukuna, duk abin da za mu karantar da ku a gina tukuna a bisa wata ka'ida wadda an tace an tantance ne. In ba haka ba, Alƙur'ani, sahabbai lokacin da manzon Allah ya rasu ba zama suka yi suka tantance abin da yake Qur'ani ne da abin da wasu suka haddace ba Qur'ani ba ne. Wani an koya mai wata addu'a sai je haddace ta ce yake Qur'ani ce. In ya zo faɗa sai a ce a wannan addu'a kwanciya bacci ce. To inda kawai sahabbai haka suka rinka duk abin da aka kawo suka zuba, zai tabbata Qur'ani ya zama Qur'ani? To kuma yanzu daga baya an dawo an sake hargitsa abubuwa, ya ba ku kutace su. Almuhimmu ba shine ai tafsirin Alqur'ani a sauke ba, almuhimmu ba shine a karanta Sahihul Bukhari a sauke ba, almuhimmu ba shine a karanta Sifatus Salati a sauke ba, amma ana son a samar da ɗaliban da da malamin zai fara musu tafsirin ya rasu sai a samu mutum 50 cikin su waɗanda za su iya tashi su ci gaba daidai ko fiye da idda ya bari. Amma garuruka nawa ne malamai suka mutu, mutuwar malaman ta kashe addini, saboda ba su koya wa ɗaliban ilimin da ake bi ake wannan irin abin da su suke yi ba. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka dangane da matsala akan tacewa da tantancewa ɗin nan jama'a, ina son ku gane ita ce primary priority ɗinmu, ita ce babban abu daga cikin manyan abubuwan da suka fi komai muhimmanci. Domin game da na faɗa yanzu, in har ka fahimci maganar da na ce tafsirin Alƙur'ani sai an tace, ƙira'a sai an tace, fiqhu sai an tace, hadisi sai an tace, to in ba a koya maka ilimin tacewar ba, aka fara karantar da kai Bulugul Maram, shi da ke karantar da Bulugul Maram din yana karantar da kai yana tacewa, ran da ya mutu kuma fa wanda zai ci gaba da karantawa zai iya karantawa tare da tacewar? Amma aka karantar da ilimin tacewar fa, abin duk da zai biyo baya mai sauƙi ne. Don haka za mu zo kan wata magana wadda ɗan fara ɗanɗana muku ita. Wani cikin malaman farko aka tambaye shi aka ce da yawan ƙiyamun laili da yawan nazari da daddare game da tarihin rijal na hadisi wanne yafi? Ya ce nazari game da tarihin rijal. Ya ce domin mai yin ƙiyamun laili amfani yana komawa ga kanshi ne, mai nazari game da tarihin rijal ko yana karewa al'umma addini ne. Baka ga Imam Malik ba wani ya rubuto mai takarda yana zargin shi, Imam Malik ka zauna kana ta karantar da ilimi kaza kaza kaza, baka damuwa da qiyamul layl, baka damuwa da kaza baka. Sai Imam Malik ya bashi ansa ta masu hankali tukuna, ya ce mishi Allah ya dora ka akan wani aiki wanda bai gaza muhimmanci game da abin da nake ba, ni ma Allah ya dora ni akan wani aiki wanda bai gaza muhimmanci game da abin da kake ba, ka je ka ci gaba da yin aikin da Allah ya dora ka, in je in ci gaba da yin wanda Allah ya dora ni. Shi wancan zahidi ne, kwana yake sallah, yana kwana kuka. Imam Malik kuma kwana yake yana nazari yana bincike. Shine shi wancan yake ganin Imam Malik ba qiyamul laili, bata lokaci yake. Bai san wannan aikin da Imam Malik ya ba shine yau kaji malamin yana cewa kabnul musayyib wal ala'i wa malikin. Darajar da Imam Malik ya samu kenan. Me yasa ba a kawo riwaya mai qiyamul laili ba a nan? Me yawa makaryaci ne, yana qiyamul lailin ya wuni ƙarya kuma. Ko kuwa Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a musulmi kun ji a taƙaice sai malam yake cewa wa idza kana al-amru kadhalika, to tunda al'amarin haka yake kamar yadda kaji mun faɗi cewa ahli sunna suna ɗibo ingantacce, yan bid'a kuma suna ɗibo duk abin da ya dace da son zuciyarsu. Kana min alwajibi alaina an nata'arrafa ala manhaj al-imam at-Tabari fi tarihihi. Ya dace da mu kenan, wajibi ne mu san wanne tafarki ne Imam at-Tabari ya biya rubuta tarihin nashi. Ko an gane? Malam ya ce manhajul Imam at-Tabari fi tarihihi, tsarin Imam at-Tabari a cikin tarihin shi. Laqad arahana al-Imam at-Tabari rahimahullah fi hadhihi al-mas'ala. Imam at-Tabari Allah ya ji kanshi ya hutashe mu game da wannan matsala da muke bincike akai. Wace matsala ce?
Matsalar yaya ya rubuta littafin, to ya hutashe mu bi muqaddimatin, da wata shimfiɗa, katabaha fi awwali kitabihi, wadda ya rubuta ta a farkon littafin shi. Kun ji, shi da kanshi ya faɗi tsarin shi a littafin shi. Amma kun san me yake faruwa? Kashi 95 na mutane ba sa karanta muqaddimar littafi. Don haka ku karanta Bulugul Maram, ku karanta muqaddimar shi, sai ku ji ya ce in na ce malamai huɗu, ina nufin Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah. Idan na ce malamai biyar, ina nufin waɗannan da kuma Imamu Ahmad. Idan na ce malamai bakwai, ina nufin Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah. In na ce malamai uku kuma, ina nufin Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi. Ya ce duk sanda na ce Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi, to ba zan haɗa sunansu da wani malami ba. Wannan ita ce jumillar abin da ke cikin muqaddimah Bulugul Maram. Yanzu in ka karanta wannan, kana karatun Bulugul Maram, sai ka rinka littafin kyakkyawar fahimta. To amma sai kai zuƙu, sai ka tsallake muqaddima, sai ka zo ka fara an Abi Hurairah radiyallahu anhu, huwa at-tahur ma'uhu al-hillu maitatuhu, akhrajahu al-arba'atu, malamai huɗu suka ruwaito shi, da Abubakar Gumi da Dahiru Bauchi da Sharu Sale da Sidi wani ne. To an ce malamai huɗu, zuwa malamai huɗu muka sani, sai ta jayayya. Can wani yaro yana nan dan haya Islam sai ce akwar maka Allah ba daidai ba ne, sai ka ce mara kunya ne, dan agaji su ci zalin shi ranar kiyama da kai da yan agajin da ku shiga wuta. Kuma gaskiya ke faɗi. Ina fata an gane. Laifin shine baka je ka karanta muqaddima ba. Don haka karatun muƙaddimar nan ta wannan littafin za ta hutashe mu, za mu ji da bakin shi me yake faɗi, da alƙalamin shi mai rubuta. Gashi ya ce ya rubuta a farkon littafin shi, sai mana ya ce wa laita alladhina yaqra'una hadha at-tarikh yaqra'una hadhihi al-muqaddima. Kai co, ina ma dai waɗanda suke karanta wannan littafi nashi na tarihi suna karanta muqaddimar, ba shirman su bai faru ba. Ba shi a ƙasa sai malam ya ce bal yanbaghi li kulli insanin idza arada an yaqra kitaban min al-kutubi an yaqra muqaddimat al-kitab. Ya kamata ga duk wanda yake karanta ko duk wanda yake son ya karanta wani littafi daga cikin littafai kowanne ne, ya karanta muqaddimar littafin, hatta ya arifa manhajal muallif, yadda zai ya san tsarin mai littafin, yaya mai littafin yake nufi. Ina fatan mun gane. Yanzu mutane da dama da suke karanta sifatul salati, sai su karanta sifatul salati, sai mu ji sun fassara a murde. In muka ce musu ai ba haka ba ne, sai su ce ya ka ce ba haka ba ne, sai mu ce to ai mai littafin ga abin da ya faɗi a muqaddimar, ya ce in ya ce kaza kaza yake nufi. Yaushe zai yiwu kuma shi ya faɗi abin da yake nufi, kuma ka zo ka ce wai ba haka yake nufi ba, kai ka fahimci abin da yake nufi ba haka ba ne, ka fi shi fahimta kanshi kenan. Ko kun fahimta jama'a? Allah maraukakin sarki ya taimaka. يقول الإمام الطبري رحمه الله في مقدمة تاريخه. إمام الطبري yake faɗi a muqaddimar tarihin shi ya ce وليعلم الناظر في كتابنا هذا, mutumin duk da zai duba littafin nan namu ya sani, anna atimadi fi kulli ma ahbartu dhikrahu fihi, dogaro ta ko madogara ta ga duk abin da aka ga na kawo ambaton shi a littafin nan, mimma sharattu anni rasimuhu fihi, daga cikin abubuwan da na sharɗanta cewa zan rubuta a cikin shi, inna ma huwa ala ma ruwitu min al-akhbar, ya ce kadai na kawo su ne kamar yadda aka ruwaito mana su. Haka ya kamata ka karanta wannan wurin, ruwitu. Ko shi malam Khamis da ya zo wannan wurin sai da ya nannaga ya ce haka ya kamata ka karanta, inna ma huwa ala ma ruwitu min al-akhbar, kadai ina kawo su ne kamar yadda aka ruwaito mana su waɗannan labarai, allati ana zakiruha fihi, waɗanda zan ambata a cikin wannan littafi, wal atharu allati ana musniduha ila ruwatiha, haka kuma aka ruwaito mana waɗannan zantuttuka waɗanda zan danganta su zuwa ga waɗanda suka ruwaito mana. Abinda malam yake son ya ce, duk abin da kaga na kawo a littafin nan, duk yadda kaga kyan shi, duk yadda kaga kazantar shi, duk yadda kaga lalacewar shi, na kawo shi ne kamar yadda aka kawo mana, don dama ina son in nuna maka yadda abin yake ne. Ko kun gane jama'a? Misali, amai ne kai a cikin roba sai ka rufe zaka je ka zubar, sai yaro yayayye sai ganka sai ya riƙe yana ta kuka, sai ka bashi, sai yake fate ne.
Yana ta kuka, yana ta kuka. Eh, to dan dai a zauna lafiya sai ka ce mishi kai ka gani dai. In ya ka buɗe mishi ya ga yauki, ya ga dagwa-dagwa kuma sai kau da kai, sai ya ture ka. Abinda Ibnu Jarir na Tabari, wato labarai ne ake ta kawowa, ana ta kawowa, shine Ibnu Jarir sai ce bari ne in kawo muku labaran nan ku ga waɗanda suka ruwaito su. To da ya buɗe sai a ce tar riwayar su Lutu ce, to Allah ya kiyaye. Kun ji abin da yake so yayi, ina fata an gane, Allah ya kyauta. To shine yake cewa kamar yadda ka ji na kawo su da ƙazantar su da komai, haka ni ma na karɓo su. Fama yakun fi kitabi hadha min khairin zakarnahu an ba'd al-madina ko min khabarin, abin duk da ke cikin wannan littafi na wani labari wanda ka ji na ambata daga wasu magabata, mimma yastankiruhu qari'uhu, wanda mai karatun littafin ya kyamaci wannan abu, aw yastashni'uhu sami'uhu, ko kuma wanda ya saurari abin sai ya munana abin, ya ji munin abin, min ajli annahu lam ya'rif lahu wajhan fi sihhati, ya kyamace shi ne ko ya munana abin ne saboda bai gano fuskar ingancin wannan abu ba, wala ma'anan, bai gano ma'ana ta gari ba, fil haqiqa, game da haƙiƙanin shi. Falyalam, to mai karatu ya san annahu lam ya'ti fi zalika min qibalina, ba daga gare mu ba ne, ba mu muka kawo wannan muni ba. Wa inna ma utiya min qibali ba'd naqilihi, daga wasu waɗanda suka kawo shi haka muka karɓo shi mu ma. Inna ma addaina zalika ala nahwi ma uddiya ilaina, muna kawo shi ne da gwargwadon yadda ainihin aka kawo mana shi. Jama'a kun ji wannan maganar fa, ya ce duk abin da ka gani sai ka duba, ko kun gane? To bari ku ji ƙarin wata magana wadda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya faɗi, wadda in Allah madaukakin sarki ya so zan ainihin yi muku photostat daga cikin abubuwan da nake fatan zan bayar za a karanta a gobe ko kuma zuwa jibi insha Allah ta'ala, ko kuma darasi na gaba daga cikin ainihin wato darussan da za su zo. Bari ku ji wannan maganar gata duk a cikin muqaddima ce ya faɗi. Yace iz, domin kuwa lam naqsid bi kitabina hadha qasd al-ihtijaj bi zalika, wannan littafin namu ba mu nufin kafa hujja da duk abin da ke cikin shi ba, manufa ita ce tarawa ba tacewa muka yi ba, don haka ba mu yi nufin mu mu kafa hujja da shi ba, balle kai ma da ka ji shi, mu ma mun ruwaito shi ne kamar yadda yake. Wato ina son ku gane falsafa da hikimar shi. Hikimar shi ita ce labarai ne ake faɗe suna ruɗa mutane, ana kasa gane yaya fuskar su. Bari ku ji malaman hadisi, wato ana kiransu humatuddin, wato ministocin tsaro na addinin musulunci, ko kuma a kira su humatus sunna, ministocin tsaro na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato duk abin da ka kawo malaman hadisi, ka aje ko labari ne, ko labari aka kaso sabon garin ka kawo malamin hadisi, kana kawo mishi zai hukunta maka shi. Ka gwada malamin hadisi wata rana ka gani, ka je ka zuga wata ƙarya ka kawo ta ka gani, sai ya baka ka gama sai maka wata tambaya sai ka ji ka ruɗe. Ka san ka shiga gidan masu kuɗi za ka ga wani irin kifi ɗan ƙarami da ake sa shi a ɗan wani roba na ruwa yana yawo haka na annashuwa ko? Yanzu wannan kifin in ka je baka taɓa shi haka sai ya zille ta nan, shine yake gani ya gudu ko? Haka ne ko ba haka ba? Kaddara kana so ka kama shi ka soya shi ne, sai ka ɗan taɓo nan sai ya gudu. Idan ka ɗauki roba ka saka ta a cikin soyayyen man gyaɗa ba dole ka soya shi ba? To haka malaman hadisi suke ganin duniya. Duk abin da makaryata suke gaba ɗaya malaman hadisi suna ganin su a tafin su ne, kamar kiyashi ne ya hau tafinka yana yawo. Eh, da ya ga gagon shi sai juwa nan baya sai kai haka. Ko kun fahimta jama'a? Haka malaman hadisi suke. Bari in ɗanɗana muku wani labari wanda za mu zo kan shin Allah su. Wato a cikin ƙarni na biyar ne Yahudawa suka je suka rubuto wata takarda ta ƙarya, amma sai suka je suka samu stamp ɗin manzon Allah, ko kuma suka je suka tsara stamp irin na manzon Allah keke da keke babu bambanci. Al-Imam Safadi shi ya ba da labarin wannan littafin yau shekara 700 da ta wuce a cikin littafin shi. Abin da ke cikin takardar da Yahudawa suka kawo khalifan musulunci na wannan lokaci, suka ce ga takarda muna da ita, Manzon Allah ya ce jizya ga Yahudawan Khaibara waɗanda su ne kakanninmu. Kenan ba jizya akan mutum da manzon Allah ya fi kakanninmu. Khalifan musulunci ya karɓa ya karanta. To sarki ne irin waɗannan sarakuna naku na gargajiya, jakirikin din ba abin da ke kan shi sai mai sai tarin rawani. Amma bambancin waɗancan sarakunan da na yanzu shine waɗancan ba sa yi sai da malaman hadisi. Salahuddin al-Ayyubi soja ne ba malami ba, amma tare yake duk inda yake da al-Imam Ibn Asakir mai littafin Tarihu Dimashq. Duk inda ya je aka kawo ta magana sai ya ce ala ba ta mala bincika mana maganan nan. To wannan sarki yana tare da al-Imam Abubakar Khatib al-Baghdadi, sai ya aika aka kira shi ya ce ala gafata malam, waɗannan jama'a da ka gani malaman Yahudawa ne, ga wata takarda rubuce da Larabci tsaf, ga stamp sun kawo ta, sun ce manzon Allah ne yasa aka rubuta ta cewa ya yafe wa Yahudawan Khaibar jizya, kuma ga stamp ɗin manzon Allah da sa hannu komai irin na manzon Allah. Ana ba Khatibul Baghdadi da ya karanta kai sai kyalkyale da dariya, sai ce ƙarya ce. Sai sarki ya ce ya ka ce ƙarya ce? Sai suka ce kaifa taqulu, kaifa tad'i anna hadha mazbur, ya baka ce wannan ƙarya ce? Sai ce a ku saurara. Yace a cikin takaddar kun ce shaidun takaddar akwai Muawiya a ciki, suka ce eh. Akwai Aliyu a ciki, eh. Akwai Sa'ad a ciki, Sa'ad ibn Mu'az, ce eh. Sannan a yaushe aka rubuta takaddar? Suka ce a lokacin yaƙin Khaibar. Yaushe aka yaƙin Khaibar? Shekara ta 7. Sai ce to ai sai bayan shekara 2 da wannan takaddar Muawiya ya musulunta, ya aka ya zama shaidarta? Sannan shi kuma Sa'adu ya rasu kafin shekara 2 da rubuta wannan takaddar, ya aka yi suka zama shaida? Yana kabarin ya taso ya zama shaida? Sadda aka yi yaƙin Khaibar, Sa'adu shekara shi 2 da rasuwa. Shi kuma Muawiya a lokacin yana kafirci bai musulunta ba saura shekara 2. Sai musulmi suka yi ta murna. To yanzu haka addinin ku yake cikin tambele saboda ba ku da malaman hadisi. Saurari rediyon Nagarta ka ji, mafi yawancin malaman da suke sa ba nagartattu ba ne, hadisan ƙarya suke kawowa laila nahar. Amma me yasa? Saboda ba malaman hadisi sai ka ji an buga waya ana ta shi musu albarka, amma tsinannu ne da la'anar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarya suke to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A filin fatawa ɗaya malami ɗaya kawo hadisan ƙarya guda 15, ɗaya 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 ɗaya, ina bin shi hadisai guda 15 na ƙarya. Ina maganar nagarta? Kawai ɗan boko, kun san boko ba ku san addini ba, kowane Jack and Harry zai ku ɗauko zai representing malantar musulunci. Yan boko suna kashe addinin musulunci. Wannan abun ba abin musulmi su daruwa ba ne, abin su takaici ne that musulmi kenan ba su da good ambassadors. Ka duba kiristoci, duk wanda za su sa a rediyo ko talabijin sai sun zaɓo nagartacce wanda zai iya outstanding duk wani challenge. Amma sai a bugo waya, tambaya mafi sauƙi fa ita ce, malam na to zan yi sallar la'asar, na samu azhar, na samu liman yana sallar la'asar, zan bi ko ba zan bi ba? Ba sa iya ansawa. Amsar fa ita ce ko ka amsa da malikiya ko ka amsa da fatawar da ta zo daga salaf. Ita ce ko ka ce babu sallah bai kamata ba, ko kuma ka ce eh in an yi haka yayi, ka kawo dalilai duk wanda ka faɗa, sai su ɗige da faɗa. Sai zama ƙarshe shi wanda ya tambaya ba amsa mishi ba. Wannan su ne quality na irin malaman da suke wakiltar musulmi over the media. Saboda me? Saboda ƙarancin malaman hadisi. Yau shekara 200 da ta wuce, Dan Fodiyo yake cewa a ƙasan nan tamu babu malaman hadisi. In Allah ya haɗa ka da guda ɗaya, ya ce ka makalo mishi, don in ya kuɓuce ya ce sai ka daɗe baka samu ba. Yana kawo uzurin da yasa Abdullahi ya zauna a Nijar ne. Sun tafi neman ilimin hadisi a Nijar. Abdullahi Gwandu, Shehu ya ce zai dawo, Abdullahi ya ce ba zai dawo ba. Sun samu wani babban malami ne, Malam Jibril Ibn Umar, a Nijar, a birnin Agadas. Abdullahi ya ce ba zai dawo ba sai ya sauke Sahihul Bukhari. Shehu ya ce to ai mun baro gida akwai matsala. Abdullahi ya ce ka je, amma shi kan yana nan. Shine aka da ana damun Shehu, dan me baka ta soke shi ba? Ya ce a'a, Ba mu da malaman hadisi a nan. In ka samu guda ɗaya to cafkashi, in ba haka ban ya sulle ba ka sake ganin shi. Jibril Ibn Umar ya zo Sokoto ya musu wa'azi ne, sai suka ji wani malami ne da gaba ɗaya ba su da irin shi, ba su taɓa jin irin shi ba. Shine sai suka ce to abin da za su ya dawo nan, ya ce ina zai dawo nan, su za su bi shi, sai suka bi shi, suka bar duk abin da suke suka bi shi. Watanni kaɗan sai Shehu ya dawo. Abdullahi ko ya ce sai ya sauka. Wannan matsalar jama'a yanzu abin da muke fama da ita a ƙasar nan kenan. Zaka tara malamai 1000 a Najeriya baka samu ƙwaya biyu malaman hadisi ba. Ya ƙware a Qur'ani amma ba malamin hadisi ba ne, don haka zai rinka karantar da ku ayoyi da fassarar da take ƙarya ce. Zai rinka karantar da ku tajwidi da ka'idojin da suke sun saba ma sunna. Annabi ya hana a karanta Qur'ani haka. To me amfanin irin wannan gaggawa da mutane suke a maza a sauke musu? Allah ba zai iya sauke Qur'ani a cikin kwana ɗaya ba, ko a minti ɗaya, ko a sakan ɗaya? Aka kai shekara nawa? Akwai hikima. Yace kazalika linusabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Yace mun yi haka ne dan ya zauna a zuciyarka, ko ma karanta maka shi dalla dalla. Allah ya taimake mu. Malam yake cewa kun dai ji abin da ya ce. أظن أن الإمام الطبري بهذه المقدمة التي قدم لكتابه ألقى العهدة عليك أنت أيها القارئ. Yace ya kai mai karatu, ina tsammanin wannan shimfiɗa da Imam Tabari yayi, to babu shakka ya yi ta, ya gabatar da ita ga littafin shi, to yanzu fa ya jefa nauyi a wuyanka kai mai karatu, tunda ya riga ya ce maka bai littafin don ai hujja da abubuwan kai tsaye ba, sai dai a bincika. Fa huwa yaqulu maka, domin ce maka yi, idza wajadta fi kitabi hadha khabarun tastashni'uhu, idan kaga wani magana a cikin wata magana, wani labari a cikin littafin nan nawa wadda te maka muni, wala taqbaluhu, wadda ba za ka karɓe ta ba, to fanzur amman ruwinahu, sai ka duba daga wurin waɗanda aka ruwaito mana daga gare su. Wal uhdatu alaihi, sai zama nauyi yana kan wanda aka ruwaito magana daga gare shi. Wa ala an azkura man haddathani bi hadha, ko wa alayya an azkura man haddathani bi hadha, ni dai nauyin da ke kaina shine in faɗi wanda ya bani labarin ita wannan maganar. Fa in kana thiqatun faqbal, idan amintacce ne ka karɓa, wa in lam yakun, in bai kasance thiqa ba fa fala taqbal, ka karɓa. Wa hadha al-amru, ya ce wannan al'amarin da malam yake faɗi ko kama bihi aksarul muhaddisina, mafi yawancin malaman hadisi na farko sun tsayu da shi. Fahina tarji'u ila kutubil hadisi ghairu sahihaini, a yayin da baka koma cikin littattafan ainihin wato hadisi banda Bukhari da Muslim, allazaini ta'ahaba bi ikhraj as-sahih faqat, waɗanda Bukhari da Muslim ba masu sun yi alkawarin kaɗai za su fitar da sahihan hadisai ne kaɗai. Ka an tarji'a ila jami'i Tirmidhi, kamar ka duba littafin Tirmidhi, aw sunan Abi Dawuda ko sunan Abi Dawuda, aw Daraqutni ko Daraqutni,